والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 23 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan 1, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi kuma wajen ƙarshe, kaifa tutilu umrakal intaji. Yau za mu yi magana kan alfaslu thalith, shine kaifa tuhafizu ala umrikal intaji. Yau abinda darasin zai magana shine mutum ya riga ya yi waɗannan ayyuka. Allah ya ba mutum sa'a, watakila duk waɗannan ayyuka da muka yi ko muka yi magana a kansu, an yi sa'a mutum ya kiyaye, ya yi tasbihat, ya yi salloli, ya yi sallah, ya yi zama bayan asuba, ya yi duka waɗannan abubuwa da aka yi magana, ya faɗi addu'a da aka ce a yi muminai, Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat, da duka dai aikace aikace da aka yi, ya bar ɗa na kirki, ya bar kaza, duka waɗannan ayyuka yau mutum ya yi. To yaya zai tsare wannan abu bai lalace ba kuma? Tunda lokacin da mutum ya yi wani aiki, akwai wasu abu da zai yi wanda za su rusa waɗannan ayyukan. Ya riga ya yi aikin, kuma daga baya ya zo ya yi wani aikin da zai rusa su. Kamar yau a ce ne mutum ya yi gini, sai da aka gama komi da komi, sannan ya zo kuma da bulldozer kuma ya rushe aikin gaba ɗaya. To zai samu shekaru ko kuma rayuwar da zai ƙara dawowa ya maimaita aikin, ko an yi asara kenan. Kuma wannan shi ya fi babban muni, ce yau mutum ya yi aiki ya taru ba iyaka, sannan kuma yau shi da kanshi ya yi sanadiyyan aikin nan ya lalace gaba ɗaya, bai da amfani. Wannan shi ne abin da za mu kalla a cikin wannan kusan rufe littafin na ƙarshe, shi ne nan: akhil muslim, hal ba'da hadha alkhair alladhi sata'lamuhu insha Allah, bayan wannan alkhairi wanda zaka sani nan gaba in Allah ya so, wallazi sayusajjilu laka bihi thawabu a'mal alaf sinin wa milyarat alhasanat, wanda za a rubuta ma ta dalilin shi, a rubuta ma dubun dubatan ayyuka na shekaru masu yawa, wa miliyaratil hasanat, a rubuto ma ayyuka miliyoyi, kaje kana da miliyoyin kyawawan ayyuka, wa anta fi haqiqatil umri lam ta'ish tilka sanawat, bayan kuma a gaskiya kai baka rayu waɗannan shekaru ba. Mutum ya je a ce maka a lahira yana da ayyuka na dubun dubatan shekaru, mutum da shekara 60 ko shekara 70 ko 80, kaddara ma mutum ya yi 100, amma ka je ka tara an rubuta ma ayyukan dubunnin shekaru, bai baka aikata su ba, baka yi waɗannan lokutan ba, ko kuma a rubuta ma miliyoyin lada, alhali kuma ba shekaru kai da yawa ba balle ka samu waɗannan miliyoyin lada. A hakikanin al'amari ba ka ma yi waɗannan shekaru ba. Wa inna ma kutiba laka biha athawabul mudha'af, za a rubuta ma, wai an rubuta ma lada ne linkin balinki bayan baka shekarun ba. Hal ay satufakkiru bil ma'asi wa tudayyi'u al umra bima la yanfa? Shin yanzu kai zaka zo satakfuru bil ma'asi, ko shine abin zaka kafirta ne ta dalilin zunubai, wa tudayyi'u al umra, sannan ka wulaƙanta shekarunka, bima la yanfa, ga abin da bai da amfani. Ala yanbaghi alayka ba'da al-yawm al-muhafazatu ala hadhihi al-a'mal fi sunduq al-ikhlas hatta talqa Allah biha yawm al-qiyamah? Waɗannan ayyuka da aka gaya mana, waɗanda muka aikata, bai dace ba ashe tun daga yau da kuka ji wannan, ko daga yau da muke karanta wannan, har ma mun yi sa'a mutum ya aikata ayyukan da ake magana baya, shin bai kamata ba mutum ya kiyaye waɗannan ayyuka, ya ɗauke su ya sa su a cikin wani akwati ya kulle akwatin? Wani akwati? Akwatin ikhlasi, akwatin zama yi dan Allah, hatta talqallaha biha yawmal qiyama, har ka haɗu da su da Allah ranar kiyama, har ka samu ka je ranar tashin alkiyama ayyukan nan na nan ba su rushe ba.
Ya kamata a ce duk ayyukan nan da aka yi magana mutum ya ji su kuma ya aikata, ko yana shirye yanzu ya aikata wasu, to ya kamata mutum ya tattara su ya zuba su a cikin wani akwati, akwatin ikhlasi, wanda zai tattara ya kulle har ya haɗu da Allah, ayyukan nan ba su lalace ba. Babu tozarcin da ya wuce yau a ce mutum ya yi shekara 60 ko 70 ko ya yi shekara 80 kuma ya yi aiki tukuru, amma kafin ya mutu kuma ya ɓata ayyukan nan, ya je lahira bai da komi. Wannan shine muntahal musiba. A je ga lada ɗingima ɗingima mutum ya aikata, wanda inda ya tsare su ya kulle su a cikin wannan akwati na ikhlasi, zai je ya samu ladar da waɗancan al'ummomi in suka gani zai ga mutum ya yi, sai su gani mutum kamar ya yi shekaru dubun dubatan shekaru, bayan shi kuma 60 ya yi ko 70. To ashe ko ya kamata mutum ya kula ya nemi ina zai sa waɗannan ayyuka. Har ma an yi sa'a mutum ya aikata, to cikin wani akwati za mu sa waɗannan ayyuka mu kulle don saboda kada su ɓaci har mu je gaban Allah ranar kiyama mu yi murna da waɗannan ayyuka. Ka shekara 60 ko shekara 70 an baka ayyukan kayi shekara 800,000 ko 700,000 ko shekara lada miliyoyi ga sunan kana gani, kuma kai da kanka in ka kalla ka san wannan inda dan shekaru ne ko dan dadewa a duniya ba kai saka samu waɗannan ayyuka ba. To tunda an gaya mana ayyukan da za mu aikata mu samu wannan, to bai kamata mu samu wani akwati mu kulle su ba don kar su lalace. Ya fito ko? Innal insana la ya'lamu mata ya'ti ajaluhu al-muqaddar. Shi fa dan adam bai fa san lokacin da ajalin da aka tsada masa zai zo ba. Duk sadda aka tsaga ma kowa nan wurin, ba wanda ya san ranar da zan mutu, ba wanda ya san, ni ma ban san ranar da kowa zai mutu nan ba. Allah shi kaɗai ya san ajalin mu. Wani nashi ya zo kusa, wani nashi zai daɗe, wani dai gashi nan. Mazan mu da matan mu haka muke, kuma kowa yana tafiya nan ila ma qaddara lahu, zuwa ga abin da aka kaddara masa, ba canji ba wani abu. In mun zo ranar nan ta zo, ko muna so ko ba ma so, sai ranar ta wuce, sai an wuce da mu. Babban masifa yau shine wannan abun baya damun mu, ba ma kuka saboda shi. Mutum yana kuka in yayi asarar dukiya, amma kullum yana asarar kwanakin shi baya kuka. Hasali ma wanda ya shiga cikin shagala, shi in ya cinye shekara ɗaya sai ya zo ya saban Allah, ya gayyato mutane a yi kiɗi a yi rawa, ya ce wai ya samu 1 year plus. Maimakon mutum ya yi kuka ya cinye kwana 360 kuma bai san abin da ya aikata a cikinsu ba, kuma wallahi sai an tambayi mutum ranar tashin alkiyama. Amma wai sai ya koma yana buki yana rawa. Mutumin da kake ganin girmansa kana ganin darajarsa, malam sai ka gano ashe bai da mutunci. A nuno shi da girman shi yana ta rawa cikin mutane. Ku duba manya-manyan masu kuɗin da ake ji da su, kawai sai ga su nan kawai kowa yanzu sai a nuno shi. Kai ka ce ma har saɓon ma competition suke yi. An nuno wancan yana rawa a wani wuri shi da mata, shi ma wannan yanzu an zo an nuno shi, shi ma bari a yi competition, saboda suna ganin kamar wannan ci gaba ne. Ba su san kuma a musulunce, a wurin musulmai na kirki, sun zama mutanen banza. Ai ba kuɗi ne mutunci ba. Kuɗi ana ma ba da su saboda a sawo mutunci, ba mutum wai saboda yana da kuɗi ya fito duniya a gane cewa bai da mutunci ba, har al'umma su riƙa nadama ina ma dai da ba cikin mu yake ba. Ba kuɗi su ne ƙarshen al'amari ba. Kuma ai mun karanta littafi as-sa'ada bainal wahmi wal haqiqa, da masu kuɗin duniya suka tantance suka gano cewa ba kuɗi su ne komi ba, kuma kuɗi ana ba da su ma don a tsare mutunci. To amma waɗannan su saboda sun yi kuɗin, mutuncin suke zubarwa na kansu, saboda suna ganin kamar shi ma competition ne. Don haka ko zunubi wancan yayi, shi ma wannan sai zo ya zunubi, saboda kawai su yi competition. Maimakon ma in za su yi competition din su yi akan sana'o'in da suke, wannan ai ba hana ba, ku yi gasa mana, saboda haka abun nan ne. To amma har sabo in mutum ya yi, kai ma sai ka yi gasa da shi kun yi sabo saboda batan basira. Allah ka ba mu mafita, kuma Allah shirye da mu gaba ɗaya mu da su. Amma wannan fahimta ce mummuna. Masu baku wannan shawaran ma suna baku shawara ta banza. Mutumin da ya shekara 60 dan kana da kuɗi, to in kana da kuɗi za ka ƙara wasu shekarun ne ka ƙara ka dawo yaro? Ba daidai ba ne haka. Ko kana da kuɗi ka shekara 60, ba fa yadda za a yi wannan kuɗin su hana ranar da za ka tafi su tafi. Ai ma an gwada ma wasu ma sun gani, inda kuɗi na yin wani abu da ba su bari ɗan uwansu ya mutu ba, da ko nawa ne da sun biya dan kai ya mutu. To ba wa'azi ba ne wannan? Sau da haka ya kamata mutane su riƙa lura da irin waɗannan abubuwan. Mutane giya, akwai giyan mulki, akwai giyan kuɗi. Sau da haka in mutane suka kai wani matsayi sai su riƙa ganin kamar ma yanzu fa sun fito suna fito na fito da Allah.
Duk yadda za su yi yanzu dai sun san kuɗin nan wai ba za su ƙare ba a tunaninsu. To in kuɗin ba za su ƙare ba, ai kai mai kuɗin za ka ƙare, kuma za ka je hannun Allah. Dama Allah ina ruwan shi da kuɗi? Inda Allah ya damu da kuɗi, lokacin da aka zo halaka Ƙaruna da ba sai a bar kuɗin ba. Amma da aka tashi, ai da shi da kuɗin aka haɗa aka shafe su, na a nuna mana Allah ina ruwan shi da wannan. Naka ba dukiyar ce abu ba, amma fa kai mai ita za ka shiga hannu. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana nan ga madakata, kuma kowa zai haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala. In mutum ya aikata alkhairi ya ga alkhairi. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda duk ya aikata abu mai kyau, wanda yake namiji ne ko shi na mace ne, sannan kuma yayi abun nan yana da imani, ya yarda da Allah, za a raya shi rayuwa mai daɗi. Da haka za a samu sakamako. Aljaza'u min jinsil amal. Kowa zai samu sakamako ne irin aikin da ya aikata. In kana son rufin asiri, ka rufa ma kanka asiri tun yanzu, ka ji kunya Allah tabaraka wa ta'ala. A nan muka karanta ran nan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa guda uku, ya ce na hudun ma in na rantse ba matsala. Duk wanda ya kasance yana da kaso a musulunci, Allah ba zai maida shi daidai da wanda bai da kaso a musulunci ba. To sai mutane su riƙa lalata kasonsu na musulunci suna fita waje. Aka yi magana wane ne mai kason nan? Sallah, azumi, zakka bi anwa'iha. Sannan aka ƙara cewa in Allah ya rufa mutum asiri a nan duniya, to zai rufa masa asiri a lahira ma, ba zai tona mai asiri ba. In Allah ya jibinci al'amarin mutum a nan duniya, to a lahira ba zai ƙyale shi wurin wani ba. Sannan kuma na huɗu aka ce duk mutumin da ya so wasu mutane, to ranar lahira sai an tada su tare. Saboda haka ba wani abu ya sa mutanenmu suka lalace da wannan iskancin ba yanzu da suke yi. Ka ga mai sarauta, ka ga mai kuɗi, ka ga mai daraja wanda ake ganin kimarsa da shugabanci ko na abu, kawai sai ya zo ya ce wai zai bukin birthday, ko dan an zo wani ɗaurin aure gidansu, kawai su zo a sa mai kiɗi, shi da kowa ya yi ta rawa, shi da matan da ba ya ko muharramansa ne ma an ce ya rawa da shi a nuna su a duniya. Balle haka kawai mutum ya je ya shiga kawai dinga rawa cikin mata, matan banza su ma, har a zo ana challenge da mutum, suna challenge, wannan ya zo ya tittika rawa, abin nan ɗinsa ne. To waɗannan mutanen da kuke kwaikwayo suka sa ku yin wannan birthday ɗin, da waɗanda ke sa ku yin wannan rashin mutuncin ku ta raye-raye, ba Yahudu ba ne ko Kiristoci su suka sa ku? Wallahi tare da su za ta da ku, sai dai in kun tuba. In za ku tuba ma tun yanzu ku bari. In ko ba haka ba, ba yadda za a yi manzon Allah ya faɗi magana sannan maganan nan kuma ce bata tabbata ba. Har yayi rantsuwa. Manzon Allah ko bai rantse ba mun yadda, balle kuma har sai da ya haɗa fa da rantsuwa, ya rantse, ya rantse akan wannan. Wallahi yana rantsuwa da Allah, duk mutanen da ka so har ka riƙa kwaikwayon su, kana jin daɗin su, kana kwaikwayon su ko ta wani fanni, wallahi tare da su za ta daka. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. So da haka annabi ko bai rantse ba mun yarda, balle kuma ya rantse. So da haka jama'a, in dai musulunci mutum zai yi, to fa dole fa mutum ya yadda ya tare musuluncin nan nashi akan me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, menene abin da magabata suka faɗi akan wannan, suka fahimta daga littafin nan na Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum ya ce wai zai musulunci, yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra, yayi wata, yana gabatar da wata kafan, yayi wani abin da afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, za ku yi imani ne da ɓangaren littafi ku kafirce ɓangare. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wama Allahu bighafilin amma ya'malu. Na haka dole in an je haka ne, za ku yi imani da wani ɓangare na littafi ne ku yi tawaye ma ɓangare. Ba sakamako ga wanda zai aikata wannan illa khizyun fil hayati dunya. A nan duniya sai mutum ya tozarta, sai mutum ya wulaƙanta. Ba rashin kuɗi shi zai sa a ce ka wulaƙanta ba, ko ka zo mutuwa kai ta ihu, kai wani irin zawo da sai ya kori masu jiyan nan, shi ma wulaƙanta ne, musiba ce. Nan ran aka gaya mana wani dan uwa da ya zo mutuwa, aka yi yin duniyan nan ya kalmar shahada. Su masu kusa da shi sun san mahimmancin kalmar shahada. Wane ka ce la ilaha illallah, sai ya ce yana zuwa. Wane ka ce la ilaha illallah, sai ya ce ina zuwa. To ina zuwan ya fi wahala ko la ilaha illallah? Ana ce mai la ilaha illallah, sai ya ce a yi haƙuri, shi yana zuwa. Bai isa ya ce la ilaha illallah ba. To amma da yake ba so ba haka yi, da ya fasa wani irin zawo, sai da ya kori wanda suke kusa da shi, zawo irin zawo na ban mamaki.
Guda ɗaya wanda shi yake kusa da shi sai da ya jiya saboda wannan masifan zawo da ya ji. Ga zawo, amma da aka zo aka koma menene? Kawai abin da baya sallah, ba ruwan shi da musulmi, ba ruwan shi da abin da ya sa sallah ce bai yi. Sau da haka an yi an yi da shi yaƙi, yana abin da ya ga dama. Sau da haka wanda duk yayi abin da ya ga dama, ranan da zai mutu zai tozarta, sai an nuna wa mutane bai tare da Allah, ga waɗanda ya zaɓa. Sau da haka sai mutum ya zaɓi waɗanda yake so tun yanzu. Ta haka dole ne manzon Allah ya faɗi magana sannan wani ya ce abin nan ba ne, haka ne. Dan haka mutum ya tsaya ya taka tsantsan. Mutum yana kuka a matsayin bayin Allah, kullum mutum ya auna ya ga irin tafiyar da ya sha, kuka yake yi. Da kunan muka karanta, mutum ya shekara 60 ya haɗu da 'yan uwan abokinsa, shekaran mu nawa yau? Ya ce yau shekaran mu 60. Suka fashe da kuka cewa duk wanda ya shekara 60 kawai yana tafiya ya kusa komawa gida. To me muka aikata cikin shekara 60 ɗin? Menene shirin da muka yi tun da wannan gidan mun kusa barin shi, shi wancan gidan mai muka kai? A yayin da mu yanzu ɗan shekara 60 shi ke fitowa yana iskanci, yana yin rashin mutunci, a yada duk duniya su gani. Bai jin kunya Allah, bai jin kunyan manzon Allah da ya hana wannan, bai jin kunyan musulmai yan uwansa, bai jin kunyan yan uwansa, bai jin kunyan al'umman da ya fito daga cikinsu, ya ci musu mutunci, ya zama musu da mutunci. Kuma ga su mutane da rashin adalci, idan suka samu ɗaya daga cikin kumaran mutunci sai su yi maka hukunci da irinsa gaba ɗaya, da shi za su yi maka hukunci. Ashe haka kuke? Na haka mutum ya tsaya kalli waɗannan. Lidha ay sara ila fadlillah. Dan haka kai mai hankali in ka sani tunda ka yarda ko ba jima ko ba daɗe ka kusa tafiya, ajalinka ya kusa, to kai sauri zuwa ga fadala Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qum bi tilka al-a'mal al-mudha'afa, sannan ka tashi ka aikata waɗannan ayyuka da aka ce mana ana riɓinɓin ya mana lada. Wa hadhar ba'da dhalika arba'ata umurin asasiyatin lituhafiza ala hasanatika yawmal qiyama. Wannan shine darasin da ke gaban mu. Sannan bayan haka nan ka kiyayi kai taka tsantsan, ai ba'da zalika, bayan haka kai taka tsantsan, wato ka kiyayi arba'ata umurin asasiyya. Akwai al'amura guda huɗu waɗanda suke ginshiƙai manya-manya da za ka yi taka tsantsan a kansu, lituhafiza ala hasanatika, saboda ka kiyaye kyawawan ayyukanka yawmal qiyama, kada ka yi asararsu, kada ya zama kayi aikin nan. Yanzu dai abu biyu ne, bayan ma in ma da can tuntuni baka ji karatun ba ko kuma baka riƙe ba, ka koma baya ka kalli waɗannan ayyukan da aka ce a yi, ka same su a rayuwarka, domin su ne za ka aikata ka je lahira kana da dubun dubatan shekaru ko kana da miliyoyin lada. To sannan bayan haka nan abu na biyu, ka kiyaye waɗannan abun guda huɗu, don saboda bayan ka yi ayyukan ka tsare su, kada sai ka je lahira kuma ka tarar ka yi aikin amma ka lalata su a banza. Ya fito? Awwalan muhbitatul hasanati, akwai abubuwan da ke bata kyawawan ayyuka, to sai ka kiyaye su. Wannan shine namba na farko. Ka kiyaye duk abin da ke lalata aiki, ka kiyaye duk abin da in ka yi shi zai bi ayyukanka ya zama wata bulldozer da za ta rurusa su gaba ɗaya. Ailam akhil qari anna hunaka mu'asin adida min kaba'ir dhunubi. Yace ka sani ya kai dan uwa, ke ma yar uwa ki sani, tunda maza da mata ne muke magana kansu, mazanmu da matanmu kowa ya sani akwai ayyuka waɗanda suke manya-manyan zunubai ne su, tuhbitul hasanati wa turajjihu kiffata sayyiati. Subhanallah, waɗannan ayyuka suna rusa kyawawan ayyuka. Bayan sun ɓata ma kyawawan ayyukan, sannan kuma su koma su yi nauyi a ɓangaren zunubin ka ta yadda za su rinjayar da zunubi. Zunubi ne zai rinjaya ba lada ba. Maimakon kyawawan ayyuka da ake son an sa a mizani a can su rinjaya, to za su lalata ma ayyukan ne kyawawan, sannan su je su sa nauyin zunubi ya yi nauyi ya rinjayi kyawawan ayyuka. Falbidara albidara ila ma'rifatiha. Saboda haka yanzu kowa ya taso, mazanmu da matanmu, mu yi gaugawa wajen sanin waɗannan ayyuka waɗanda za su zo su rusa mana kyawawan ayyuka, sannan su sa zunubanmu su yi nauyi a lahira. Adanallahu ajarana. Falbidara albidara, naka kowa ya gaugawa, kowa ya taso ila ma'rifatiha, zuwa sanin waɗannan ayyuka. Wal hadara kullal hadar, sannan mutum ya yi ƙoƙari ya yi taka tsantsan, iyakar taka tsantsan, min iqtirafi wahidatin minha, Kada mutum ya yadda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan hudun. Ga wani nan na bacci, mai rawanin nan bacci kake, kai mai rawani, ka gani ko? Kana bacci mai rawani, ka rawani ga bacci. Ka tashi daga nan ka koma kusa da mai littafi inda za ka riƙa kallon littafi. Ina littafin ka? Ka samu littafi kai ta kallo. A'a, ka kuma wannan rawanin da ka naɗa wuya, ina jin ɗumin yayi ma yawa ne, ka ji ɗumi da daɗi kawai kana zuba bacci. Kallon shi na bacci kafin mu kawo wajen Malam Sani, shi ne jagora, shi har boka ma watakila yau ba bacci. To Allah to saboda ka ya yi bacci, ba na so ga bai bacci yau. Littafin nan fa kulle shi ake yi, an gama dogon aiki kuma malamin na neman ya kulle mana abin da zai sa karatun ya amfani, kuma wani ya bacci. Ga wannan ma nan bacci ki, kai ba bacci kake bala, ka dace zanne sosai. Wai ma ni na rasa yau wai su waye yan bangon tun daga nan har bango, da wanda ya kamata su jingina ga bango da wanda bai kamata ba, duk sun jingina jikin bango, daga nan su fara bacci. An ce a ƙyale masu yan shekaru shekaru ne da yawa za su riƙa jingina jikin bango, da masu shekarun da yawa. Je ina gani malamin ne ya zo, suna kallon shi, shi bayan sun san shi na bango ne kuma suka ƙi bashi bango suka zo. Ya kamata a bashi, ya kamata masu yan ƙananan shekaru su ƙyale shi jingina jikin bango. Amma da wanda za ya kamata su jingina jikin bangon da wanda bai kamata ba. Na so in tada wani in ce ku bar shi, amma na ji tsoron kada ya zama an ɓata mutum rai ya bai fahimci abin da nake nufi ba. Amma ya kamata in ka zo ka jingina jikin bango, ka ga wanda ya fi ka shekaru, kai ma ka sani da ganinka in akwai buƙata a jinginan nan ya fi ka, ba sai ka taimake shi ka ba shi jingina ba, sai ji ya ji daɗi kuma ya je yana son ka. Mu riƙa gabatar da aikin alkhairi komin kankanta shi kakkare na shi. Akwai ɗan abu kaɗan da za ka yi ma mutum ba zai manta da shi ba, kuma kai baka cutu da komai ba. Ba daidai ba ne haka. Wanda yake da ƙananan shekaru ko a bango yake ko ba a bango ba, sai dai yanzu duk indomi ce ta kashe su su ba. Wallahi cin indomi gare su matasan nan gawa. To indomi ko kana ta cin ta kullum, ba dole sai bango ba, dole sai bango, ba su iya zama jikin abin nan sai bango. Wanda in kaga ka zauna jikin bangon, kaga wanda ya dan fika shekarun nan, in ka dan jawo ka ce dan shiga, zai ji daɗi, sai ga ka taimake shi kuma. Saboda gaskiyar magana, wanda ya shekaru da yawa ya saba jingina jikin bangon nan, radda bai jingina ba bai jin daɗi, sai rasa yadda zai zauna abin nan ba. Amma matasa da za ku zauna kyam. Wani ma fa sai ka ga shi ya zo shi da ɗan shi, shi baban bai samu bango ba, shi ɗan ya samu bango, ya je ya naɗe jikin bango. Ga baban shi, shi ya zauna kam a cikin abin nan, shi ko ya je jikin bango. To mun rasa gane kai, la kyauta wanda mota za su so. Ta saboda haka mu yi taka tsantsan, wato wannan kada mu yi ɗaya daga cikin wannan zunubin. Inna iqtirafa dhanbin wahid, wato yin zunubi ɗaya daga cikin waɗannan, min muhbitatil a'mal, daga cikin waɗannan ayyukan da ke ɓata aiki, kafilun an yahbata hasanatika walau kanat ka amsalil jina wannan aljibal. Wato fatanabbah, ku ji wannan magana. Kun ga ɗaya ya ce ɗaya daga cikin ayyukan nan da za mu faɗi masu rusa ayyuka, masu lalata lada, guda ɗaya tal in ka aikata ya isa ya rusa ma duka ayyukan da ka aikata, ko da sun kai girman duwatsu, ɗirka-ɗirkan duwatsu a ce lada ce. To in ka aikata ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan da za mu faɗi, guda ɗaya tal ya isa ya rusa ma ayyukan nan gaba ɗaya. Malam ya ce fata nabba, saboda haka kowa ya faɗaka daga wannan abu, yana da gayatu ahammiya. Mu lura sosai da waɗannan ayyuka, mu faɗaka da su don kada su ɓata mana ayyuka. Rawa Thauban, shi yasa kuke jin kullum sai ku ji ana cewa hadisin Thauban. Hadisin Thauban ɗin nan yana da tashin hankali ne matuƙar hadisi. Annabi ya yi magana ciki mai ban tsoro. Shi Thauban ya ruwaito hadisi radiyallahu anhu, rawa hadithan an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato shi wannan hadisi an ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aqadda madaji as-salihina wa zadahum wajilan ala salihi a'malihim. Shi wannan hadisin nan sai da ya burkuta wurin kwanciyar mutanen kirki. Mutanen kirki sai da wannan dalilin hadisin nan ya sa ya burkuta masu wurin kwanciya. Wurin kwanciya suka kasa hawa su kwanta su tashi. Ko mutum ya kwanta sai ya zambur ya taso saboda wannan hadisin. Dalilin hadisin nan na Thauban daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya hana duka bayin Allah jigajigai Wanda mu ma muna roƙon Allah ne ya sa mu cikin su mu fahimci wannan abin. Wannan hadisin sai da ya burkuta wurin kwanciyar mutanen kirki. Wa zadahum wajilan, sannan wannan hadisi ya ƙara musu tsoro da firgici ala salihi amalihim, akan kyawawan ayyukansu. Suka koma suka ce lallai mu yi aiki, kuma lallai mu yi taka tsantsan wajen mu tare ayyukan nan dan kasu lalace. Faqala, ga hadisin nan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce, yake cewa qala la lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bihasanatin amthali jibali Tihama bayda fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wallahi na san wasu mutane, ina sane na san wasu mutane min ummati, daga cikin al'ummata, ya'tuna yawmal qiyama, za su zo ranar tashin alkiyama gaban Allah tabaraka wa ta'ala, bi amalin, da ayyukansu, ai bi hasanatin, za su zo da kyawawan ayyukansu, amsal wannan jibal Tihama, kaman duwatsun Makka, waɗannan Tihaman, waɗannan da ake cewa za ku ji an ce Jabalu Abi Qubais, za a ce ja'al wannan garin Farana, duk in an ce Tihama, waɗannan cikin Makka manya-manyan ɗingima ɗingiman duwatsun nan, tun daga nan har Ta'ifa, duka waɗannan duwatsun mutane za su zo da ayyuka shirga-shirga ranar kiyama kamar waɗannan duwatsu. To yanzu ko cewa aka yi ka zo da ayyuka dukansu sun kai 100 ko sama da 100 kamar dutsen wannan Zuma Rock na hanya Abuja, Zuma Rock ake ce mai ko Zuba Rock, shi wannan Zuba Rock din a ce irin su ne mutum ya zo da aiki gaba ɗaya ba iyaka, kowane irin wannan girman iya ganin idonka, sannan a ce ayyukan nan su rushe su tafi a banza, akwai asarar da ta wuce wannan? Balle duwatsun Tihama ai sun fi wannan girma nesa ba kusa ba, kuma ba kaɗan ba ne, da yawa ne. Amma ya ce ya san wasu mutane ranar kiyama za su zo da ayyuka ɗingima ɗingima, kowane aiki kamar girman dutse na Tihama, waɗannan duwatsun. Amma bayan haka nan Allah ta farare sol ga sunan bai ba farare fes, saboda ana kwatanta abu mai kyau da fari da abin nan ɗinsa. Duk ayyukan nan za su zo farare fes ga sunan. Fa yaj'alaha Allahu, sai Allah ta fa yaj'aluha Allahu ai haba'an, ai azza wa jalla haba'an mansuran, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya su kaman kura wadda aka sheke. Kaman a ce maka ayi iska cikin lokacin bazara ko lokacin a ce maka an yi iska an kona yayi, sannan iska zo ya kwashe yayin nan, kamar yadda ka san misali tokakkar mami, sun ce tokakkar mami ita ce in iska ma ya kwashe ta, ko wurin da aka kunna ta sai bacci ya kwashe tas. Haka za a sheke ayyukansu a kwashe su gaba ɗaya, su gaba su da komi. Me yasa mi waɗannan mutane suka yi Allah? Qala Thauban, qala rasul ya Rasulallah sifhum lana jallihim lana. Suka ce manzon Allah sifanta mana waɗannan mutanen, bayyana mana su a fili yadda za mu gane. Banda ya sifanta ya ƙara sifhum lana, sifanta mana su, jallihim lana, bayyana mana su a fili yadda za mu gane, ka fito mana da su fili. Allah na kuna minhum wa nahnu la na'lam, saboda kada mu kasance cikin su mu kuma ba mu sani ba. Qala ama innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhuna walakinnahum aqwamun idha khalaw bi maharimillahi intahikuha. Yace mutanen nan ba daga wani wuri suke ba, irin ku ne, ƴan uwanku ne, wa min jildatikum, kuma daga cikin fata irin fata ku ɗaya ma, ƙabilar ku ɗaya, wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, sannan suna tashi da daddare ma su yi sallah. Kaji ma su ba lalatattu ba ne fa, suna sallar dare sosai kamar irin yadda kuke yi kuma kuna sallah da daddare, su ma suna sallah. Walakinnahum aqwamun, sai dai wasu mutane ne, idza khalaw bi maharimillah, idan suka keɓanta a wani wuri da abubuwan da Allah ya haramta, suka ga kaman ba a san su ba a wurin, intahikuha, sai su keta waɗannan abubuwa. Idan kawai a cikin mutane suna nan sai su zama mutanen kirki, amma suna komawa wurin da ba a san su ba, ko suka koma wurin da ba a gane su, ko suka koma inda ba mai ganin su, sai su keta dokokin Allah. In sun shigo cikin mutane suna nan mutanen kirki, in sun fita su koma mutanen banza. Ya ka gani akwai su? Saboda haka waɗannan su ne abin da ya magana. Aka ce rawahu Ibn Majah fi kitabi zuhdi, ay ba da dhikri dhunubi.
Wa qala al-Munziri, Imam al-Munziri ya faɗi fi targhibi wa tarhibi, sannan riwayatuhu wa riwatuhu thiqatun, ya kitabul hududi babu tarhibi, babin da ke magana akan jawo hankali da tsoratarwa min waqi'atil hududi, na akan faɗa ma dokoki, a keta dokoki, juz'i na 3, shafi na 222. Wa sahahul Albani, kuma sannan Imam Albani ya sahaha shi, an sa stamp fi silsilati sahiha raqam na 505, wa fi sahihi Ibn Majah raqam shiko 2423. Lil istidad, idan mutum yana son ya samu ƙari akan wannan, raji kitaba muhbiatil a'mal, ka je ka nemi wani littafi da aka yi magana akan abubuwan da ke bata ayyuka, lissalim al-Hilali, wa kitabul kaba'ir lil Imam zahabi. Sannan ka je ka samu na wancan shi malamin Salim Hilali, wa kitabul kaba'ir lil Imam Zahabi, da kuma kitabul kaba'ir na Imam Zahabi, wa kitabul zawajir lil Haitami. Duka waɗannan littattafai ne muna da su. Yanzu da za a zo a ɗauko kitabul kaba'ir a ce za a karanta wa mutane, sai su ce wannan mun yi shi tuntuni, bayan kuma an yi ba gane ba. To yin shi ne magana? Ai ba yin littafi shine babban abu ba, da aka yi littafin me aka gane? Shin mun canza daga inda muke, koko muna nan muna ta maimaita abin da ke cikin littafin laila nahara? Mutum ya je karanta da kan shi ya gani. Sannan kuma ga wannan azzawajir na Haitami, shi littafi mujalladi biyu ne ma, wanda ya kitabu zawajir, wanda ake maganan tsawatar da mutane fa da kada ka zo kana aiki tukuru, sannan kuma kana aiki tukuru wajen abin da ke rusa aikin, a tashi a lahira ka sha wahala wajen aiki kuma ka je can ba komi. Wannan shine taltal batete. A'adana Allahu wa jarana. Ya fito ko? To wanda ke so sai ya samu waɗannan littattafan ya ƙara dubawa. Thaniyan, abu na biyu wanda za a yi magana kan shi shine al'ujubu wal ghururu bil amal. Shine mutum yayi aiki ya riƙa jin yayi, yana jiji da kai da ruduwa da aiki. Wannan in aka zo wannan, wanda za su fita daga cikin nan sai wanda Allah ya so daga cikin mu. Domin ko da a ce jiya ka yi raka'a biyu da daddare, yau baka tashi ka yi raka'a biyu ba, sai ka ji baka damu ba saboda ai jiya ka tashi. Menene yasa baka damu ba? Ka rudu da jiya ka yi, ka rudu da na jiya yayi. To wa ya gaya ma na jiyan yayi? Wa ya gaya ma na jiyan an karɓa? Shi yasa su magabata ba sa ruduwa da aikin da suka yi. Duk radda ba su samu dama suka yi aiki ba, za su damu da wannan ranan da ba su yi ba, dan za su yi tunanin cewa ba mamaki yau ne za su yi aikin da za a karɓa, kuma su gashi ba su yi ba. Ko yau ne za a yi aikin da Allah zai ma bayansa rahama, su kuma ba su yi ba. Shi yasa in Ramadan ne aka fara, ba sa zuwa wajen asham, su riƙa zuwa yau su ki zuwa gobe, koko in sun yi 10 na farko sun gaji, koko su ƙi yin 10 na farkon sai su ƙi yin 10 na biyu, sai 10 na ƙarshe su ce ai nan Lailatul Qadari take, su je su yi. To baka sani ba, wataƙila su Ramadan idan ya tashi kamar jirgi ne, wani tun ran da ya shiga jirgin ranar farko ake gafarta mai. Awwal yaumin na Ramadan, radda watan ya fito, a ranan Allah zai fara gafarta ma wasu. To kai baka so ka sani kowace rana ce taka? To sai mutum ya ƙi zuwa. Sannan bayan haka na adamul istiqama, rashin istiqama, mutum ya ƙi yin istiqama, kawai ya ɗauki ɗaya ya aje, yau ya yi gobe ya yi, ya ƙi. To ka sani ko radda baka zo bane ranar ne za a gafarta ma kowa? Ranar da baka zo ba ranar aka yi rabo. Kuma na gaya muku nan har a Hausa, mai naci ko a duniya in ya nace yakan samu abin da marar naci bai samu, ko ba haka bane? Ko gidan mai kuɗi ne in ana rabo, yau kana nan ya raba, ka nace bai baka ba, yau ma gobe ma kana nan ka nace, kullum kana nan ka nace. Wata rana in kai sa'a sai ya zo rabo ya ce kai kai dai akwai naci, an shi kai ma, saboda kai aka yi rabo. Amma saboda nacin ka ne yasa yau ya ce bari ya baka. To in dan adam na da wannan, balle Allah. Ba yadda za a yi ka nace a ƙofar Allah ma'anawiya, kana kwankwasawa, kana kwankwasawa, kana kuka, tun ana budewa wata rana a ce wasu su shigo ban da kai, wasu su shigo kai, wata ran ma in kai sa'a bugawa farko shigar ka da farko. Idan kau baka samu baka shiga, ka nace kana bugawa, ka nace kana bugawa, ba ka da aiki, ba ka da komi. Amma Allah tabaraka wa ta'ala shine mafi cancanta nacin nan da kai ya baka saboda nacinka. Ya ce kai bawa na, ka nace, kowa ya tafi ka ki tafiya, ka nace kana ta kwankwasa ƙofa, shigo kawai na baka. Kuma ƙarshen ta ka wuce wanda suka riga ka shiga ma. Almur biyadillah. To amma wannan rashin damuwan shine babban masifa. To ujubu da aiki shike bata mutum aiki. Ka ji cewa kayi, amma magana ka zo ka ce ai kai kayi ƙoƙari, Kai da kanka kake ma kanka jarabawa, kai da kanka kake ma kanka marking, kai da kanka kake upgrading kanka, kai grading kanka, kai grade kaza ne, kai kai ma kanka wannan. Wannan kayi ma kanka ne, kuma wataƙila ka zo kai aikin banza, sai an je can ka ga ashe yadda ka ɗauki kankan ba haka kake ba. Innal mu'ammila ay fika akhil qari, duk wanda ke lura da kai ya kai. Na'am, na'am, nahar ko akwai nahar ƙasa ko gashi can nan ban da ya ce al'ujubu da ya magana wal ghurur. Qala Bishr bin al-Harith, wato Bishr bin Harith ya ce al'ujubu, shi ujubun nan an tastakthira amalaka, shine ka riƙa ganin aikinka yayi yawa, wa tastaqilla amalan nas, ka riƙa ganin mutane su ne ba su yi aiki sosai ba, kai ko kayi, aw amala ghairika, ko aikin wani. Kai ka riƙa ganin kai kaɗai kai aiki, kai kullum ka ce kai kun yi ƙoƙari, kai ka ma sani ko yanzu kasuwa ta tashi ma dan koli ya ci riba. To yaushe ka san dan kolin ko ya sayar ko bai sayar ba? Kuma ana iya yin ambaliya ya halaka har da dan kolin da kayan da ya sayar da ma bai dawo da su gida ba. A cikin Adabud Duniya wa Din da muka yi magana dama haka ya kawo, ya ce mafi yawancin mutane wanda za su shiga cikin haɗari ba wai wanda ma ba su yi aiki ba ne kwata-kwata ko kuma waɗanda suka yi zunubi ba. Ya ce haɗarin da masu aiki za su shiga a wani wurin ya fi ma haɗarin wanda ba su yi aiki ba. Domin wanda ya aiki sai ya zo ya jinjina ma kan shi, ya riƙa jin ya yi aiki, ya riƙa yi ma Allah yanga, yana takama cewa shi fa ya yi. Don haka ko wani abu Allah ya bashi sai ya fara tunowa ai dan aikin da ya ne. In ya samu kaza ya ce ai dama sati guda yana azumi, ko ya ce ai jiya dama bai bacci ba, shi dama ya san yau fa sai ya yi sa'a, yau fa sai ya samu saboda aikin da ya. Kaga ba yana jinjina ba ne, yana ganin yayi ƙoƙari, yana jinjinawa ya je yana yin aiki. To aka ce waɗannan su suke shiga cikin haɗarin da ba wanda zai shiga. Dan duk wanda ya ma Allah yanga akan aikinsa ko akan matsayinsa, wallahi sai Allah ya dawo da shi ƙasa. Saboda haka wannan shine. Kuma haka wannan Ibn al-Qayyim ya faɗi cikin Tariqul Hijratayn, ya ce kada ka yadda aikin ka ya riƙa burge ka in dai game da wajen Allah ne. Kullum ka je wajen Allah wato finkisarin wa tazallulin wa khudu'in, kana kankan da kai, kana jin baka da komi, baka da wata mafita, baka da komi, kana jin kai ba kowa ba ne a gaban Allah. To lokacin ne zaka yi daraja. Amma duk wanda ya je mu Allah da tunanin aikinsa sai ya sha mamaki. Mun karanta cikin wancan littafin namu At-Tazkira fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah, aka ce wani bawa ya mutu sai aka yi mafarki an gan shi. Aka ce ya kuka kwashe kai da Allah, ka haɗu da Allah, mun san ka haɗu da Allah. Ya ce tabbas ya haɗu da Allah, amma an mai hisabi mai ban tsoro, an ba shi tsoro, amma daga baya Allah ya masa afuwa. Aka ce masa me ya faru? Ya ce da ya zo cewa aka yi ya zaɓo cikin aikinsa wanda ya ga ya fi masa daɗi, wanda yake burge shi akan ya aikata saboda Allah. Ya ce bai tuno komi ba sai ya fara tunowa da karatun Ƙur'ani. Ya ce ya sauke Ƙur'ani daga bango har zuwa bango har 360. Aka ce 360 ko? Ya ce iya. Ce to ko ɗaya ba mu karɓa ba. Ya ƙara hararowa, ya ce ya je aikin hajji so 36. Aka ce 36 ko? Aka ce, ya ce i. Aka ce to ko ɗaya ban karɓa ba. Sai kuma me? Da yake shi arif ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake shi, sai ya ce to na daina kawo magana na yi aiki, amma na zo wurinka ina neman falalarka da rahamanka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce yanzu na ji magana, ba wanda zai zo gabana ya sha a matsayin yana tinƙaho da aikinsa, sai dai wanda ya zo gabana yana neman falalata da rahamata, shi kaɗai zai tsallaka wurina, ma ba wanda zai tsallaka wurina saboda aiki. Ya fito? To wannan shine babban abin da ya kamata mutum ya kiyaye, al-ghurur. Kada ka rudu da maganan aikinka, kada ka yi tunanin cewa ka sha saboda aiki. To balle haka riƙa kallon wasu kana cewa ma su ne ba su sha ba, kai ka sha, wa ya gaya ma? Wasu ila Ibn al-Mubarak, an tambayi na wa gairu, wannan yana nan cikin Hilyatu Awliya wa Tabaqatul Asfiya li Abin Na'im, littafi ne kuna jin ana maganar Hilyatul Awliya, littafi ne mujalladi 8. Saboda haka na 8 gashi nan ma a cikin na 8 din ne magana wannan shafi na 348. Wasu ila Ibn al-Mubarak an al-Ujubi, an tambayi Abdullahi bin Mubarak, kun san dai shahararren tabi'i ne, aka ce masa menene ujub? Faqala an tara anna indaka shay'an laysa inda ghayrika. Yace shine ka riƙa ganin abin da ya shafi Allah cewa kana da wani abu wanda waninka shi bai da shi, kai kayi wani abu a wurin Allah wanda waninka bai yi ba. La a'lamu fil musallina shay'an ay sharran Min al-ujubi, ni ban san wani ciwo ba wanda yake cikin masu yin sallah, ban san wata fitina da take cikin masu sallah ba. Ku ji wannan magana. Abdullahi ibn Mubarak yake cewa bai san akwai wata musiba ba ko fitina a cikin masu sallah kamar irin wannan jiji da kan mutum ya riƙa ganin shi yafi kowa saboda shi yana sallah. Min al-ujubi. Nuzhatul Fudala, wannan na Tahzib Siyar A'lamin Nubala, juz'i na 2, shi kuma shafi na 657. Mu lura da maganar nan ya jama'a, tana da gayatu ahammiya, domin kada mutum ya zo ya aiki, ya yi aiki tukuru, sannan kuma ranar da zai shiga makabarta ya rusa aikin nan, ya koma ba shi da komi. Wannan ita ce asara ta har abada. Allah ka tsare mu. Saboda haka innal mu'ammila fika akhil qari, duk wanda ya lura da kai ya kai mai karatu, wannan akhil qari, an ta'mala bima qara'ta fi hadha alkitabi min fada'il, shine wanda ke lura da kai, kai dan mai karatu, ka aikata ayyuka, ka aikata abin da ka karanta a cikin wannan littafi. Ka lura sosai abin da ake fata. Innal ko mu'mal kenan, shine mu'mal ne fika, abin da ake fata ga kai. Innal mu'mala fika akhil qari, abin da ake guri ya kai mai karatu game da kai shine an ta'mala bima qara'ta fi hadha alkitabi, shine ka aikata abin da ka gani a cikin wannan littafi. Wala'allaka satafrahu bi kathratil hasanati, zai yiwu zaka riƙa murna da kyawawan ayyukan da ka aikata, allati satuktabu ay sataktubaha ay wallati ko ay allati menene ay sataksibuha, wanda zaka samu. Wataƙila kai murna akan ayyuka allati sataksabuha, wanda zaka samu, wallati satablugul milyarat insha Allah, wanda kana ganin ayyukan nan za su baka miliyoyin lada in Allah ya so. Walakin sai dai bayan kayi waɗannan ayyuka da aka yi magana na samun lada, iyyaka wal ujub wal ghurur bi kathrati a'malika salihah, ina ma ka shedi ka kiyayi kanka, kada ka rudu ka riƙa ganin ayyukan da kake aikatawa sun yi yawa, suna da yawa da yawa. Wani lokaci mutum koda yana yin wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ya zauna wurin mutane ya riƙa ba su labari, ka ganni nan yanzu ni kullun safiya ba na tashi sai na yi wannan so 100, sai na yi wannan so 100, sai na yi wannan so 1000. Wataƙila har ya ɗauko wannan kauntan ya riƙa nuna mutum, duba nan ka gani, nawa ka gani, na yi wannan so 1000 kenan, na yi wannan, na yi salatin annabi. To da ka gama gaya mai nawa ya baka, me ka samu yanzu kenan? Saboda shi za ka yi aikin? Koko kana gaya mai dan ya yabe ka? Kai kanka in ka yabi kankan ma aikin ya ɓaci, balle wani ya yabe ka. Ta saboda haka daga nan ka tozartar da ayyukanka, ka wulaƙanta ladarka. Walakin iyyaka wal ujub, ina ma ka shaidi kada ka jiji da kai, wal ghurur bi kathrati amalika as-salihah, fatamunna biha ala rabbika fatarda, ka koma kana nuna ma Allah kai kayi, kana mai gori ala rabbika, zuwa ga ubangijinka, kana nuna mai ai kayi kaza, ai kayi kaza, fatarda, fatarda, daga nan sai ka halaka. Wa qad naha Allahu azza wa jalla an dhalika bi qawlihi ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala yayi hani ga wannan, yace wala tamnun tastakthir, kada kai gurin ka goranta kuma ka nuna ka yawaita ayyuka, kai gurin ka yawaita ko kai wani abu. Ku duba nan ran da muka yi magana nan, wani fa shekarar shi 60 yana ta bauta, ba abin da yake sai bauta, amma yana ji a ran shi bautan nan da yake yi ya riga ya zama mutumin kirkin da ya kamata duk abin da ya nema a bashi. To bai samu ba. Sai ranan da ya koma ya mai da kanshi ba kowa ba, ya ce to ma wai dan na yi bauta ta shekara 60, to me na yi in ya kwatanta da abin da Allah, in na kwatanta shi da abin da Allah ya min, arzikin da yake min, da abubuwan da ya bani, iskan da nake shaka, misali duk ya ba da misali. To kai ma ba sai ka auna ba wannan maganan. In kati kake biya, kunnenka in sai ka sai kati ka ji, idonka in sai ka sai kati ka gani, kafarka in sai ka kai alamin, haƙoranka in sai ka kai washi, sannan ka ci abinci, duk ka auna wannan iskan nawa kake shaka a shekara. Kowa nan yana shakan iska sama da miliyan 40 da wani abu. To idan za mu biya, nawa za mu biya? To wani aiki ne muka yi wanda har in an cire kuɗin waɗannan abubuwan kuma zai mana rara? Saboda haka Da ya koma ran nan ya yi tunani cewa ai ma in an kwatanta ma yanzu shi ake bi bashi, ba maganan ya yi aikin bautan shekara 60 ba, yanzu shi ake bi bashi in an ce biya. To washe gari ya samu biyan buƙata, tun da ya rena kan shi yanzu gaban Allah. Ya fito ko? Wani kuma muka ce shi kuma ya tadda wani yana bautan ne, ya sa goshin shi ƙasa, shi kuma ya take mai kai, shi kuma ya kalli cewa shi fa bauta yake yi, ya za a yi wani ya zo ya take mai kai? Ya ɗaga kan ya kalla ya ce, amma kai kau Allah ya tsine ma, Allah ba zai gafarta ma ba. Allah ya ce, kai wane ne da zaka shiga ba tsakanina da bawana? Kuma bautan mi kai an kwatanta da abin da nema nan? Haka yanzu na ɓata ɗan abin da kai, shi kuma na gafarta mai, dan me zaka shiga tsakanina da bawana? Kai wane ne? To auna ka gani. Kaga wannan duk ana nuna mana ne kakkai tunƙaho da wani abu dan kayi tsakaninka da Allah. Ya fito? Ku daure mu gane karatun nan, ko da ba za mu ɗauka ba, amma dai ma'aziratan ila rabbina. Dan da yawa abin da ke hana mutum ya yi kyauta ko na farko wanda zaka tuna da su kullum, ka riƙa tuna Allah, ka riƙa ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ka riƙa tuna da mutuwa, ka tuna da zaka mutu. Mahma talal layl fala budda min tulu'il fajri, wa mahma talal umru fala budda min dukhulil qabri. Ka sani komin dare ya tsawo, wata rana gari zai waye. Duk yadda shekaru suka yi tsawo, wata rana sai ka shiga kabari. Ya man bi dunyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal, fal mautu ya'ti fuj'atan wal qabru sunduqul amal. Ya wanda ya rudu da dogon rai yana ganin zai daɗe, aka ce wannan fal mautu ya'ti fuj'atan wa gharrahu tulul amal, dogon guri ya ruɗe shi. Fal mautu ya'ti fuj'a, mutuwa za ta zo ma ne sadda baka shirya ba. Wal qabru sunduqul amal, shi ko kabari shine akwatin aiki, da ka shiga aiki an kulle kenan. Saboda haka ya ce ka riƙa tuna ambaton Allah, sannan ka riƙa tunawa da mutuwa ko da yaushe, za ta kuma iya zuwa ko da yaushe. Sannan ya ce masa abu na biyu, wannan shi kuma ka manta da shi, shi kuma wancan ɗayan abun nan, abu biyu ka manta da su, kakka riƙa tuna su. Kada ka riƙa tuno wanda ya muna nama, ka riƙa cewa kullum kai gawa ne ya muna nama, ka yafe, kai afuwa. Sannan bayan haka nan kakka riƙa tuno wanda kai ma alkhairi, ka ƙyale shi, kai dai kayi saboda Allah. Kakka riƙa tuna muguntan mai mugunta, kakka riƙa tuna alkhairin da kai ma wani. Ya fito? Waɗannan abu huɗu kenan, ka tuna da biyu, ka manta da biyu. Biyu na farko, ka riƙa tunawa da Allah ko da yaushe, ka riƙa tunawa da mutuwa ko da yaushe. Shi kuma na biyu, ka manta da wanda kai ma alkhairi, ka manta da wanda ya muna nama. Ya fito? To saboda haka kaga waɗannan su ne abin da zai hana mutum ya zama ba zai abin nan ba. Fa inna ma akhshahu alaika, ni abin da nake ma tsoro ya kai mai karatu, akhil qari, ya kai dan uwa mai karatu, haka ke ma yan uwa mai karatu, an tusaba bidayal ujub, shine kada a kama ka ka kamu da ciwon jiji da kai game da abin da ya shafi Allah. Fata taqira dhanba saghir, ka koma kana rena zunubi dan ƙarami, alladhi ta'maluhu idza qarantahu bi rasidi hasanatika. Ya hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine zamiya mummuna da dakaru ma sun zame akai. Shine ka koma kana yin zunubi, sai ka riƙa ganin shi dan ƙarami, sai ka riƙa aunawa ai kana da ayyuka masu yawa, ta yadda cewa ko da za a je lahira ma a ɗiba za a rage ma, saboda kai kana tunanin kana da ayyuka da yawa wurin Allah. Sai an je wurin Allah ka ga ashe ma ba karɓi ayyukan da kake tunani ba, kuma ga zunubi nan kamar duwatsu ɗima-ɗima. Kaga daga nan mutum ya faɗi. Wanda in ka auna bi rasidi hasanatikal ha'il, wanda ke tada hankali, fa yakhda'uka shaytan, a nan sai shaydan ya samu ya yaudare ka, bi anna hadhihi sayyi'a satudhi'u fi bahri hasanatika. Kun ji maganan ko? Sai shaydan ya ruɗe ka ya ce ma ai waɗannan kyawawan ayyukan da kake da su, duk zunubin da ka je da su lahira, to kawai in an kwatanta shi da kyawawan ayyukan ka zai koma ɗan kiris. Ko an ce a ɗiba a yi ma biyan bashi, ɗan kaɗan za a ɗiba a biya ma bashi, za a bakka da lada da yawa kuma ka gama biyan zunubinka. Shi yasa wani sai ya ci kuɗin mutane ya ce ai ba komi, Allah ya kai mu. A ce me za a lahira, ya ce Allah ya kai mu. Ai su suna da ayyukan da duk yadda za a yi an ɗiba sai rage masu, saboda yana azumin Litinin, yana azumin Alhamis, kullum yana yin wannan. Saboda haka kuma an je an zabtara, to za a rage mai. To ya gaya ma an sha azumin? Ya fito ko? Akwai wanda suka rudu ta nan ɓangaren.
Ko kuma mutum ya ce ai shi duk dare sai ya yi ƙiyamun laili, duk dare sai ya yi kaza, duk sati sai kwana 3 sai ya sauke Qur'ani, kwana 3 sai ya yi kaza, ga sadakoki, ga kaza, a wuri kaza shi ya gina masallaci, wuri kaza shi ya kaza. Saboda haka ko sun yi zunubi to ba za su shiga wuta ba. Mima Allah zai in ya sa su a wuta bayan suna da waɗannan ayyuka? Haka fa suke cewa. Alhali ko nan da aka koya mana ma, in ka zo kwanciya, ba ma wai rayuwarka kullum ba, kullum yini in ka kwanta aka ce ka ce: "Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu zahri ilaika rahabatan wa raghabatan ilaika, la malja wa la manja minka illa ilaika, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta." Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce yana koya masa habbansa wannan addu'a kamar yadda yake koya masa karatun sura, yana karantar da su su iya wannan addu'a saboda muhimmanci. Har wata rana ya sa wani ya maimaita, da ya zo wajen "amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta", sai ya ce "wa bi rasulika alladhi arsalta", saboda shi balarabe ne, ya ga an ce "wa bi nabiyyika", ya ce gare ce, ya ce a'a, "wa bi nabiyyika alladhi arsalta", ka karanta ta yadda na koya ma, saboda mahimmancinta. Kaga kenan saboda mahimmancinta har annabi yana sa mutum ya karanta ya ji, sannan ya gyara inda zai gyara, sallallahu alaihi wasallam. To me aka nuna mana? Ba nuna mana musallama ba ne kawai kakka dogara ga komi, kakka dogara ga wayanka, kakka dogara da wani abu naka, kawai ka koma ma Allah. Har cewa aka yi in ma ka kwanta ya zama wannan shine ƙarshen magananka, kada ka yi ta sai ka gama komi. Duk wasu addu'o'in da za ka yi, duk wasu maganganun da za ka yi, ya zama ka gama. Daga nan ka rufe magana, ba za ka ƙara magana ba, sai kuma Allah ya kai mu ka tashi. To amma ya ka gani? Saboda haka mutane mu gane waɗannan abubuwan nan. Muna sane da abin da ya sa wasu ba sa aikin alkhairi. Kawai tunaninsu sun yi jiya, ko sun yi a wani wuri, wani a wani gari, ko sun yi a wani lokaci, ko sun yi shekaru kaza, ko mutum ya ce har yanzu ma akwai waɗanda yake ciyarwa, ko akwai wanda yake maɗawainiya. To ka sani ko ba karɓa ba har yanzu? Ka sani ko har yanzu ba kai wanda Allah shi ne karɓa ba? Allah fa ba a sa shi, ba a hana shi, sai in ka yi abin da ya ga dama kuma ya karɓa. In bai ga dama ba, komin yawansu, in bai karɓa ba kuma ba mai sa shi. Kuma duk abin da ka aikata, idan aka ɗauki ni'iman jikinka guda ɗaya da aka yi ma, aka sanya ta a ma'auni, aka ɗauko wannan aikin da ka aikata aka sa a ma'auni, wallahi ba zai biya mafi ƙarancin ni'ima da aka yi ma ba. To sauran fa? Da haka in dai game da maganar lahira ne, kada ma kai tunanin wai ka yi aiki ya isa ko kai duk abin da ka aikata. Wallahi ranar tashin alkiyama in mutum ya ga musiban kiyama sai ya fashe da kuka. A nan muka karanta cewa wanda za a ce da yau maman shi ta haiho shi, tun da ta haiho shi ya sa goshin shi a ƙasa bai taɓa tashi ba, sai da ya shekara 500 ya yi furfura ko ina, ya rugurguje, a nan ya mutu. In ya tashi ranar kiyama ya ga masifan kiyama sai ya fashe da kuka, ya sa ran ba zai tsira ba. To ya mu ɗan 60 ko 70, kuma ma 60 ɗin mun cika su da jagwalgwalo. An cire ma 15 na kafin ka balaga, sun tafi a banza. An zo an cire 20 na bacci, an cire 20 na neme-nemen abincinka. Cikin 50, 60 saura na saura 5. An zo 5 ɗin nan an cire ma na cin abinci, na shiga bayi, na wanka, na wane ne, an cire shekara 3. Shekara 2 ne fa mai 60 yake ƙoƙarin ciki ya nemo inda zai tsira lahira. Cikin shekara 2, 60, 48, abin 58 duk sun tafi a hidimomi. Waɗannan ne a ciki a bibiyi wasu, in akwai waɗanda kai da kyakkyawan niyya saboda Allah, wataƙila baka lada. In ka yi bacci don ka ji daɗin tashi ka yi bauta, a baka lada. In ka ci abinci don ka ji daɗin tashi ka yi bauta, ka samu lafiya ka ji daɗin bauta, a baka lada. In kau ba haka ba, a lahira ma sai an kawo ma bil ka biya. Duk abin da ka ci na ni'ima ko kai amfani da shi na ni'ima, in dai ba dan bauta Allah ba ne, kuma ba a sa shi wajen bauta Allah ba, ba a sa shi a manufan bauta Allah ba, wallahi ranar lahira sai an kama mutum bil ɗin shi ya biya. Ai ma tara ka biya, akwai abun biya ta fito. Saboda haka nan mutum haka zai kalla. Saboda haka sai mutum ya daina rena waɗannan ayyuka, yana ganin wai ayyukan samanya bai kana ika ai wannan mutum ya tsaya ina ne fa bi anna hadhihi sayyi'a satudi ay fi bahri ay hasanatika, thumma yabda'u bi iqna'ika, sai shedan ya fara gamsar da kai bi anna dhanba saghir la yadurru amama afwillah.
Kuma wai ƙaramin zunubi ai baya cutar da mutum an kwatanta shi wajen afuwa Allah tabaraka wa ta'ala, wa amama ma hasalta alaihi min alhasanati, ko kuma an kwatanta shi da ayyukan da ka aikata kyawawa. Fatarahu yasta'ridu laka ay sijilla hasanatika dakham, sai shedan ya zo ya riƙa kawo ma littafin ayyukanka manya-manya, kana ta tuno da su. Ai shekara kaza ni nai kaza, na kai wani Makka, iyaye na ma ai mu da su sai dai Allah san barka, duk abin da ake bukatan ɗaye ma iyayen shi ni na gama ma iyaye na, ƴaƴana ma haka, ƴan uwana ma haka, abokan arziki na ma haka, mutanen unguwanmu ni ne masu gada, ni ne masu masallaci, ni na saya masu fankoki, ni nike ɗaukar nauyin malamai, ni nike ɗaukar wane ne, har da ƙarya ma mutum ya haɗa ya burkuta ya gama. To duk wannan shaidan ne zai kawo ma wannan tunanin dan ya sa ka ɓata ayyukan gaba ɗaya, ka koma ranar lahira ka tadda su zero. Wa amama ma hasalta min hasanatin fatarahu yasta'ridu laka sijilla hasanatika dakham. Kun gani, sai ya dinga zabo manya-manyan ayyukan ka yana nuna ma, amma bai nuna ma manyan zunubin da kai ba. Ba zai bari ka gano kuma ai to in ma na yi kyakkyawan aiki ran nan ai na yi zunubi babba. Hatta yuqi'uka fi shibakil ujubi, har sai ya jefa ka cikin ashibta ko tarko na wannan jiji da kai, wal manni biha, da gori akan aikinka ala rabbika. Fatazunna annaha satudkhiluka aljanna, sai ka koma kana zaton kaifa ayyukan da kai ya isa ka samu aljanna, jannatul firdausi ma, lima laka min haqqin inda Allah. Ka riƙa jin wai kana da ma haƙƙi a wurin Allah. Kaga wasu hacca suka yi ma wai in su sun yi wani aiki da yawa, wai zai su koma ma su daina aikin su zo su dan gauraya da zunubi, wai saboda sun yi ladar da in an je lahira Allah bai da abin biyan su, aikin yayi yawa saboda aikin, saboda haka bari su dan gauraya da zunubi. Wannan halaka ce. Rawa Abu Huraira, Abu Huraira ya ruwaito radiyallahu an annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, babu wani mutum a cikin ku da aikin shi zai shigar da shi aljanna. Ba wanda zai shiga aljanna saboda aiki, komin aikin shi. Qalu wala anta ya Rasulallah, suka ce har kai ya manzon Allah ba za ka shiga aljanna da aikin ka ba? Faqala wala ana, ya ce hanni ba zan shiga aljanna saboda aiki na ba, illa an yataghammadani Allahu minhu bi fadlin wa rahma, sai dai in Allah ya lulluɓe ni, sai dai in Allah tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe ni daga gare shi da falalarsa da rahmarsa. Ku duba matsayin manzon Allah, ku duba aikinsa, sallah fa sai da ya har kafafun sai da suka kumbura saboda sallah, saboda bauta Allah, ga azumi, ga sallah, ga ibada, ga tsoron Allah. Idan ana sallah, manzon Allah yana sallah, za a ji a zuciyar shi tana tafarfasa kamar tukunya ta tafasa, amma duk da haka yana ganin aikin shi bai ba. Fala hawla wala quwwata illa billah. Saboda haka wallahi jama'a mu kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah da kanshi yake wannan magana. Kuma ku kalli irin sifofin bautarsa da aka gaya mana, ku kalli irin azuminsa, ku kalli irin sallarsa, ku kalli irin bautarsa, kafafu sun kumbura, har iyalin sai da suka ji tausayinsa, suka ce ba za ka sauƙaƙa ma kanka ba wannan abu, kai da an gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka. Ya ce awala akuna abdan shakuran, to ba zan yi godiya ba? Ya kamata in gode. A lokacin ya yi tinƙaho da aikin shi ne, yana kallon abin da aka yi masa nema, saboda haka bai ma gode ba, yanzu ya kamata ya godiya. To mu fa, saboda haka duk wanda zai tsira ranar lahira sai dai wanda Allah ya rufe shi da falalarsa da rahamansa. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ka taimake mu ba dan halin mu ba, dan bayinka na kirki waɗanda ka karɓi ayyukansu, ya Allah ka rufa mana asiri fi duniya na wa ukhrana. Wannan shine abun nan. Saboda haka mutum ya kalli wannan, za a shiga aljanna da falala Allah ne gaba ɗaya. Amma idan an zo rabon aljanna da za a ce kowa ina zai zauna da matsayi, to nan ne ake kallon ayyuka kawai. Amma ba wanda zai shiga aljanna saboda aikin shi, sai dai da falala Allah da rahama Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abin da mutum ya kamata ya lura da shi. Akwai na har gashi can ƙasa, rawahul Bukhari fi kitabir raqa'i, babul ay qasdi wal mudawama fil amali, babin da ke magana akan mutum ya tsamu ya takaita aiki sannan ya dage ta yi fil amal. Wa Muslim wal lafzu lahu fi kitabi sifatil qiyama wal jannati wan nar. Imam Muslim kuma ya kawo wannan hadisi lokacin da yake magana akan sifan abin nan halin kiyama, sannan ya magana aljanna, ya magana wuta. Yace babu lan yadkhul ahadun aljanna bi amalihi bal bi rahmatillahi ta'ala. Wannan babi yana magana ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa, sai dai kowa zai shiga da abin nan rahma Allah tabaraka wa ta'ala. Walidha hazzara salafu rahimahumullahu ta'ala min khatar al-ujub bil amal.
Don haka ne magabata suka jawo hankalinmu, suka tsawatar da mu, suka jawo tunaninmu, kada mutum ya yarda ya rudu saboda jiji da kai, yana ganin yayi aiki. Faqala Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa an najahat fi ithnaini, fi ithnaini, at-taqwa wan niyya, wal hilaku, ay yake cewa fi ithnaini, al-qanut wal ijab. Wato shi wannan Abdullahi bin Mas'ud yake cewa tsira tana cikin abubuwa biyu. Mutum zai tsira ne saboda abubuwa guda biyu, shine at-taqwa wan niyya, jin tsoron Allah. At-taqwa, mun sha fassara taqwan nan, huwal khawf min al-jalili wal amalu bit tanzili war rida bil qalili wal istidad li yawmir rahil. Wannan taqwa ita ce mutum yayi taka tsantsan. Kuma shi Abdullahi bin Mas'ud din ya fassara ma Umar radiyallahu anhu at-taqwa, yace da ya tambaye shi menene taqwa, yace ka taba shiga cikin kaya, ba ka da takalmi, ba ka da komi, kamar yanzu a ce ne mutum ya shiga cikin kwalabe da tsallurai da kusoshi da rezoji da kwalabe duk an faffasa. In ka tashi shiga wannan wurin baka sa takalmi ba, ya za ka yi? Ya ce zan shiga da taka tsantsan. Ya ce to shine takawa, kai taka tsantsan da wannan gida, kakka bari ka rudi kanka da wannan gidan. Wanniya, sannan kuma da niyya mai kyau, manufa mai kyau. Innamal a'mal bin niyyat, dukkan ayyuka da niyoyi suke tafiya. Wal hilak, halaka kuwa, waɗannan abun biyu to tsira na cikinsu. In mutum ya riƙe waɗannan abubuwan biyu to insha Allah zai tsira, ga taqwa ga niyya, manufa mai kyau. Wal hilaku fil fithnaini, sannan halaka kuma tana cikin abubuwan nan guda biyu. Waɗannan abun biyu duk wanda ya riƙe su ya halaka. Na ɗar farko alqanu, shine yanke alqunu Abul alqad, yankewa, ɗebe tsammani daga samun Rahman Allah da aka ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina waɗanda kuka ƙetare iyaka, kak ku ɗebe tsammani daga samun Rahman Allah. Saboda haka mu sa rai, mu riƙa roƙo. Wal ijab, sai kuma jiji da kai wajen aiki, mutum ya riƙa jiji da kai wajen aikinsa. Wannan magana tana nan cikin Tambihul Ghafili, juz'i na 2. Saboda haka wannan, wa qala Mutarrif bin Abdullah rahimahullah. Mutarrif, kun san Mutarrif dai dan gidan Imam Malik ko da ake magana, diddige ne daga cikin abun nan ɗinsu. Yake cewa wali an abita na'iman, ay min qiyamil layli, wa asbaha nadiman, ahabbu ilayya min an abita qa'iman wa asbahu mu'jiban. Yake cewa in kwana ban yi sallah ba da daddare, in kwanta farkon dare in yi ta share bacci na har safiya ta yi, in wayi gari ina nadama, ina jin haushin ban yi bauta Allah ba, ina jin haushin kaina, ya fi man akan in kwana ina sallah, in kwana ina bauta, sannan in wayi gari ina takama cewa jiya na yi bauta. Ya fito ko bai fito ba? Ya kwana yana bacci, ya ce ya wayi gari ya nema kanshi faɗa, me yasa ban tashi ne sallah ba da daddare? Ya ce ya fi man akan in kwana ina sallah, in wayi gari ina takama, ina jiji da kaina cewa jiya mun yi bauta. Ya fito? Wa qala Sufyanu Thauri rahimahullah, wannan duk jigajigai ne ake mana magana, jigajigan bayan Allah. Yace attajirur raji ay li rahmatillahi aqrabu ila Allah min al-abid alladhi yara annahu la yanalu ma inda Allah illa bi amali. Ku ji wannan magana. Yace dan kasuwa wanda yake ta saye da sayarwarsa, yana saidawa yana saidawa, ya kai ya komo, arraji li rahmatillah, wanda yake fatan samun rahma Allah, shi kasuwancin shi yake ta yi, ba sallah yake ta yi ba, ba karatu yake ta yi ba, amma yana kasuwancin shi, yana nan kuma yana roƙon Allah, Allah dai ya sa mu yi rahama, ba dan aikin mu ba, amma dai mu yi abin da za mu iya. Aqrabu ila Allah, wannan yafi kusa zuwa ga Allah, min al-abid alladhi yara annahu la yanalu ma inda Allah illa bi amalihi. Yafi wannan mai bauta wanda yake jin ba zai samu abin da ke wurin Allah ba sai dan aikin shi. Kun gane? Kinan nan a nuna ma wanda baya yawan bauta da yawa, amma kullun yana ne yana fatan samun rahama Allah, yana roƙon Allah rahama, ya fi wanda ke bauta tukuru amma yana ganin zai samu ma rahama ne dan aikin shi, ba wajen rahaman Allah ba tabaraka wa ta'ala. Shi ma yana nan wannan cikin Ihya Ulumuddin, wannan wa Kitabu Zuhud li Ahmad bin Hanbal, safha na kaza kaza, Wa Nuzhatul Fudala, Tahzibu Siyar A'lam Nubala, duka yana nan cikin wannan maganganu suna nan. Wa min afatil ujubi bi kathratil amali salih, yana daga cikin munin mutum ya riƙa jiji da cewa yana da ayyuka na kirki, an tajida ahadukum yubqi hasanatihi fi makhilatihi la yadhkuru siwaha. Mutum ya koma ya bar ayyukan wannan kyawawan ayyukansa a cikin yana ta takama da su, baya tuna wani abun wanda ba su ba, wanda ba zai gane cewa shi yayi abun da ba daidai ba, yana ganin shi yanzu yana nan da kyawawan ayyukansa. Hatta yudli biha ala Allah, har ya koma ya nemi Allah yanga, wa yazunnu anna lahu biha haqqan indahu, ya riƙa ganin ai shi ya san yana da ajiya wurin Allah, ai ko gobe ma shi ya je wurin Allah ya san abin da ya tara wurin Allah ya isa ya tsira, yana wannan takama. Aw annaha takfihi lidukhulil janna, ko kuma yana ganin waɗannan ayyukan za su isa ya shiga aljanna saboda su. Bainama huwa yaghfalu an sayyi'atihi wa yatanasaha, bayan ko ya manta miyagun ayyukan da ya aikata, ko ya manta su ko ya manta da gangan, yana sane yana da ayyuka. Wala ya khafu minha, baya tsoron waɗannan miyagun ayyukan. Ai ya kamata ba ko zaka ga kai wani kyautatawa, tuno da zunuban da kai. In addu'a kake yi, in wani abu kake nema ka ga baka samu ba, abin da zai fara zo ma akwai laifin da kake yi shi yasa baka samu ba. Ai wasu sun yi sun samu, me yasa kai baka samu ba? Mani'i daga wurin ka yake. Amma mutum yana jin shi ayyukansa ma sun isa, banda nan duniya ma ya samu yanda yake so, har ya je lahira ma ya samu yanda yake so. Yana ƙoƙarin wannan tuno ayyukansa, bai tuno miyagun ayyukansa. Qala Salamatu bin Dinar, innal abda la ya'malu alhasanata tasurruhu hina ya'maluha. Bawa yana iya riƙa aikata ayyuka su faranta mai rai lokacin da yake aikatawa, ya ta ganin cewa ya yi aiki mai kyau, tasurruhu hina ya'maluha. Wa ma khalaqa Allahu min sayyi'a adarru lahu minha. Amma kuma abin da Allah ya halitta wanda yake bai da kyau ya fi cutarwa akan wannan, domin za ka iya ayyukan ma da kake ganin sun yi abin nan, abin da aka yi ma irin wanda maganin waɗannan ya fi wannan aikin naka. Wa innal abda la ya'malu sayyi'a hatta tasu'ahu. Bawa kuwa wanda zai zo ya aikata aiki, zai ta aikata har wannan ya riƙa munana mai rai, shine ya'maluha. Wa ma khalaqa Allahu min hasanatin anfa'u lahu minha. Amma yana da wani ayyuka da Allah ya aje masa wanda yake yafi wannan, sai ya danna zunubin. Shi can wancan yayi aiki, yana ganin yayi aiki da yawa, amma abin da aka aje mai na zunubi wanda yake babba, wanda ya aikata yayi kuma ba a gafarta mai ba, ya fi ƙarfin wannan kyawawan ayyukan da ya aikata. Na'am?
Kamar da na fahimta nan, wato mutum ya yi takama da aikin kyawawan ayyukansa sai ya zamanto mai asara.
Haka ne.
To sannan nan kuma munanan ayyukan saboda baƙin ciki Suka damai.
da suka damai.
Sai ya zamanto sanadin tsirarsa.
Haka yake dama, haka nafsu yadda ka fahimta haka yake. Ni ma haka na so in ce, wataƙila gwaranci na ne bai fito da abin ba sosai. Amma abin da ake magana, mutum zai iya zuwa yana ta ayyukan alkhairi, yana ta ayyukan alkhairi, sai ya koma yana tinƙaho da su, bai san cewa yana da zunuban da yake zunuban nan sun fi ƙarfin wannan ayyukan alkhairin ma da ya saba. Ya yi takama da aikin alkhairi, amma yana da sharrin da sai ya fi muni fiye da in an kwatanta waɗannan ayyukan alkhairin nashi. Haka ne kace ko?
Ko da babu munanan
Eh, tinƙahon nan ya ɓata shi sosai, haka ne. Ko da babu tinƙahon nan, ko ba munanan ayyuka, wannan tinƙahon da ya yi ya fi masa sharri fiye da ayyukan da ya yi. Mutum na?
In waswasi ne baka bar Ka faɗa ba.
Kamar me? Na?
Baka faɗa wa mutane ba.
Da sauƙi, da sauƙi wannan, gaskiya da sauƙi wannan. Inda wasu wasi ne mutum ya ɗan zo mashi a rai ya ji wannan, amma ya shiru ya ma kansa faɗa. Kamar ɗazu da muka yi magana ne, zai iya yiwa mutum misali a sallah sai wani abu ya faɗo mai, kaga kamar sallah dole sai mutum ya yi ta saboda Allah tun daga farko har sallama. To yana cikin sallan sai wani abu ya ɗan faɗo, sai ya korai, ya yi wasu wasi, ya kori wani, sai abun ya zo mai na jaye-jaye, sai shi kuma ya kori abun kafin ya ɓata abun nan ba. To sallan nan sai ya ƙarasa ta kuma an karɓa, kuma la ya durruha. Amma in aiki ne wanda yake shi ko daban-daban ne, kaga wannan shi kuma wanda aka ya ɓaci ma na farkon shi wanda shi ba haɗe yake ba. Kuma mutum yana azumi sai ya ji wani abu na jin daɗi ya zo mai a rai, yana ganin yana bauta, sai kuma ya koma ya korai saboda yana tunanin ai wannan bai ma kamata ya wani tunƙaho da shi ba dan saboda Allah ya. Kaga azumi tun daga alfijir ne har zuwa faduwar rana, to azumin bai lalace ba, kuma ya kori wannan tunanin, to bai ɓata ladan azumin ba. Amma in ya wuni a haka, to ya yi azumi amma ba lada. Ya fito?
To sun wasu wasi ne wannan a rai ya zo mutum ya korai da sauƙi, amma nan mutum ko bai da zunubi ya aiki ya tunƙaho da wannan aikin, to wannan tunƙahon da ya yi zai cutar da shi fiye da wannan aikin ma da yi. Shi kuma wancan ya yi zunubi sai ya koma yana jin haushin kanshi, yana cewa ya wulaƙanta rayuwar shi, ya tozarta kanshi, to me ma ya samu na zunubin nan da ya yi, yanzu me amfanin da zunubin nan ya jawo mai? Wannan tunanin da ya yi yanzu zai koma ya fi ƙarfin wannan zunubin ma da ya aikata, na cewa tun da bai ma Allah tunƙaho ba, shi ganin shi ma ke mai laifi. Ku duba fa, an yi magana cewa an je lahira wani bawa a ce ya taso, ya ce saboda ya ce an ce ya taso, shi mai gare shi, me yake da shi? Shi bai da komi, bai da wani abu, a shi san bai da wani abu. A ce a taso, kai din ne ma mai wani abu, tunda baka yi wa Allah yanga ba. Ya fito ko? Wa zalika anna al-abda la ya'malu al-hasana tasurruhu, waƙa ce bawa zai iya yiwa yana aikata wani aiki tana faranta mai rai, hina ya'maluha, ai saboda haka fa yastajbiru fiha wa yara anna lahu biha fallan ala ghairihi, sai ya dora a ciki yana ji a ciki, fa yatajabbar ko fa yastajbar fiha, sai ya riƙa yin girman kai ciki, yana ganin cewa ya fi kowa, sai kuwa wataƙila aikin ya lalace. Wala Allah ta'ala an yahbitaha wa yahbita ma'aha amalan kathiran, zai yiwu Allah ya ɓata wannan aikin, kuma ta dalilin ɓacin wannan ma wasu da yawa su ɓaci. Akwai aikin da mutum zai yi sai ya jiji da kai, shi aikin ya lalace, kuma ta dalilin shi ma a lalata wasu da yawa, ayyuka da yawa a ciki. Ma'aha amalan kathiran. Wa innal abda hina ya'malu sayyi'a tasu'uhu hina ya'maluha, bawa wani yakan aikata laifi sai ya bakanta mai rai lokacin da yake aikatawa. Wala Allah ta'ala ya hadutha lahu biha wajalan, wataƙila kuma ma dalilin wannan sai Allah ya haifo mai da wani tsoro, a sa mai wani tsoro a jiki, ya dinga jin tsoro, shi fa yayi laifi, yana ganin ma shi bai cancanci komai ba yanzu wurin Allah, yayi laifi. Yalqa Allah ta'ala, yana wajilan, yalqa Allah ta'ala, yana jin tsoro zai haɗu da Allah. Wa inna khawfaha lafi jawfihi baqin, har ya haɗu da Allah tsoron wannan abun yana nan a cikin ransa, ta dalilin wannan sai Allah ya masa rahama. Ina ganin naktafi bi hada. Domin wasa'il ilaji al'ujubu bi kathrati, wannan hanyoyin maganin wannan ujubu din yanzu ba shine matsala ta farko ta biyu ba ko? Matsala ta biyu shine al'ujubu, matsala ta farko shine wannan muhbitatul hasanati din. To daga nan sai kuma al'ujubu, mun yi biyu kenan cikin huɗu, amma ba gama ba. Al'ujubu akwai maganin abin da zai sa, tunda wannan babban ciwo ne har zai lalata mana aiki, ya kamata a ce a ba mu maganin sa kenan. Shine za mu gani in qaddara Allahu lana al-baqa, sati mai zuwa sai mu ɗauki maganin, mu ji maganin kafin mu shiga wani, kafin mu je na uku. Na'am. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.